Sannan Iraniya wannan rundunoninsu da yaransu da 'yan kanzaginsu da suke su a wurare daban-daban da suka kafa a cikin duniyan nan ne za su kai harin? Ko ita Iran ɗin ce da kanta za ta kai? Daga cikin Iran harin zai taso ko daga wajen Iran? Ko ba lura ba, wa za a hara? Saboda yanzu it is settled already cewa hari kam za a yi. Yanzu ba batun hari ake magana ba, yaya ne? Inda aka fara wuce su Professor Labda kenan da NIMN. Ku gane ni? Irin su Sayyid Hassan Nasrallah sai suna fashin, suna tafsiri da bayani da ta'aliki. Dukkan abin da yake da alaka da rundunonin Amerika a cikin duniya sun zama ababen nufa. Ba wai Amerikawan kawai ba, ko kuma wanda suka kawo harin. Kuma sun san za su suna da zarfiya da capability din yin hakan, ba wai Hezbollah kawai ba. Kun gane yadda duniya, Allah ya kiyashe mu da yaƙi. Kada wani ya yi fatan yaƙin duniya na uku ya faru. Kar kai tsammanin da Amerika da Iran suna son yaƙi. Kar ka kuskura kai tsammanin wannan. Kun san AIMN sun fara cewa ta faru ta ƙare. Yanzu kaza kaza suna ta shiga shara ba shanu, ba wanda yake jin su ba. Sun zo sun cafe, su ne Iran din, su ne Ayatollah Khamenei. ‘Yan rige-rige, ‘yan tarafke. In kana so ka ji policies ɗin Iran akan Suleimani, wa za ka tuntuɓa? Waye marji'i? Salahuddin. Salahuddin za ka tambaya. Kamar da su ake yin taron ƙarƙashin ƙasa da birbishin ƙasa. Ya ma ake ana yin taron? Da na ce ƙarƙashin ƙasa yanzu shi su ba san cewa wasu tarukan dole ma a banka sake yin su ba. Da na'urori waɗanda suke istisna'iyya. An lura? Cewa me Iran za ta yi? Dukkan abin da yake da alaƙa da Amerika abin hada abin nufa ne. To, yaushe za a yi? Sai strategies na soja suka ta bayani su kuma. Kila Iran ta yi nan take, kila ta ɗan jinkirta. Yanzu ita za ta zaɓi mahalli, za ta zaɓi lokaci da sa'a da sauransu. Kila ta bari sai kowa ya manta. Da aka in su ‘yan IMN aka ce in su aka ce za a yi kaza, suna nufin yaushe? Gobe. ‘Yan zumuɗi. Saboda su haka suke. Kun lura? Su system ɗinsu, program ɗin kwamfutocin ƙwaƙwalansu, su haka suke. Me zai faru? Trump bai taɓa tsammanin haka zai faru ba, saboda wannan zai iya shafar duka guda biyu ɗin. Da duka guda biyun abin da yake nufi ɗin zai iya shafar harin Iran, kuma zai iya shafar rashin nasarar shi a zaɓe. Kuma mutane da yawa sai suka fara tunanin cewa kamar yadda Iraniyawa suka mai da Carter one term president, shugaban ƙasar Amerika zango ɗaya kawai a shekara ta 1979, shekara 40 da kusan ɗaya da suka wuce. To za su iya amfani da wannan damar su bai da Trump one term president, shugaban ƙasa na zango ɗaya kawai. Wato nasarar Trump tana iya zama a hannun Ayatollah Khamenei yanzu. Wannan fa ba uslubin Yemen ba ne. Kun ga ganin shi, kar ku kuskura ku yi decoupling din su, saboda ba inda suka yi ka ba. Su suna tafiya ne akan basira da takhtit, lissafi da sauransu. Me ake nufi da wannan?
Idan Iraniyawa suka ga dama, za su iya kai hari, kuma Trump ya kasa mai da martani. Yana kasa mai da martani, yanzu duk wani kwarjinin Amerika ya yi mai ya rushe. Trump a matsayin jarumi mai ƙarfi, mai barazana, wanda ba a iya cewa chess in ya ce kule, zai yaya zai narke. Idan kuma Iran ta rama, Trump ya kai martani, ya mai da martani, Iraniyawa su ma za su sake mai da martani. Haka za a yi ta tafiya. Saboda haka wadan zai damejin, amma bai ruguza dukkan fatar Trump ta zama shugaban kasa ba a sake zaɓar shi. Wannan yana hannunsu yanzu. Saboda kakwai tsammanin wai an gama. Da na ce muku kakwai tsammanin an gama, ko kuma idan nan IMN fa kai ta cira IMN idan yana magana. Kakku je da na ce kakwai tsammanin an gama, ba ina nufin cewa to yanzu akwai gagarumin hari ko kaza, na ba zan yi ba. Su sun ɗauka ta IMN ta ɗauka ta hari da digin akan titi da ƙona mota da kaza kaza da sauransu da gwafa, shi kaɗai ne, wa'annan su ne kaɗai hanyoyin mai sauyi. To duniya tana jira a lokacin kenan nake nufin. To kila wasu sun ɗauka cewa za a ɗauki lokaci kafin ta kai harin ne, kawai ba zata sai ta kai hari. Ta kai hari a sansanonin da suke daga su ne aka kashe Qasim Soleimani. So Trump ya za ka yi? Sai ya fara yaƙe. Mun samu labarin cewa an kai mana hari, bari safiya ta yi gari ya waye mu je mu assessing damage. Yanzu ba zan ce komai ba sai safiya ta yi gari ya waye. Amma dai so far so good. Zuwa yanzu dai labaran da muke ji shine da kyau. Wato kenan ba zai rama ba. So far so good, tun yanzu ya fara shirya mutane nafsiyan akan cewa me yaƙe da borin kunya. Kafin nan ai ba su kai harin ba sai da suka yi, na tsallake, sai da suka yi jana'iza. Ko? Ya sunan shi Qasim Soleimani. Ina tsammanin a iyakar tunanina da fahimtata, duniya bata shaidi mutumin da aka yi mashi jana'iza irin wadda aka yi ma Qasim Soleimani ba. Ba na tsammanin a yi ma Ayatollah Khomeini tarba a lokacin shigowa Iran daga Faransa, sannan ban jin an yi mashi jana'iza a lokacin rasuwa kamar yadda muka shaidi na Qasim Soleimani. Duka garuruwan da ya bi, Baghdad, Mashhad, Baghdad, Mashhad, Tehran, Qom, Kerman. Miliyoyin mutane ne suka dinga fitowa. Saboda haka baka san adadin miliyan din ba. In ka tsaya akan mutanen Tehran ne ka ce miliyan 6 ko 9, Kerman ka ce ba ma kiyasi saboda duk garin ne ya fito. To kaga baka hada da sauran garuruwan ba. Kuma bayan da za a yi ka iya yin ƙarya ka ce tsara wannan fitowar aka yi, bumbuntowa ne mutane suka yi da dukkan awatif ɗinsu da mahabba ɗinsu ga Qasim Soleimani. Shi'a da sunna har da wa'inda ba musulmi ba. Ya buge baki ya ƙaryatar da abin da waɗancan suke faɗi. To sun yi taborin kunya a nan, wannan dai yana magana kafin ramuwa, sun taborin kunya akan wannan. Ye, Haka ne, mutanen Iran ai sun fi miliyan 80, don mutum miliyan 10 ya fito? Kaga har yanzu akwai sauran mutum miliyan 70 wanda suke da adawa da shi. Idan mutum bicen ne, sai ya yaya, sai ya sun ɗauka duk mutanen duniya kuma bicen ɗin ne, haka suke, sun raina kowa. Qasim Suleimani ba a samu jana'iza irin tashi ba a cikin wannan duniyar. Duniya ba ta shaida ba. Ta haɗa kan dukkan musulmi. In muna magana ne a Iran, ta haɗa kan dukkan Iraniyawa. Mutane suka firgita duniya, duniya ta firgita, ta tsorata, ta yi mamaki. Saboda spectacle ɗin da ta gani, ba ta taɓa gani irin shi ba. Kowa ya yi shiru. Sannan wanda yake ba musulmi ba, har Trump na tabbata kowa ya nabba ya natsu saboda yadda suka shaidi, saboda yadda duniya ta shaidi jana'iza din. Wanda ba Allah cikin zuciyar shi, zuciyar shi holoko ce, a ranar dole ta tuna Allah, shi ma kuma ya tuna Allah, da zuciyar shi da shi sun tuna Allah. Yadda suka shaidi jana'iza din, na ga yan jaridu da yawa, don na yi ta bin abubuwa kala, ban bin labaran gungu ɗaya na mutane, ni ba haka nake ba. Dukkan masu ra'ayoyi na bi labaransu, duk da gidajen yatsa labarai na duniya ga baki ɗaya, na bi su, ba wanda ban bi ba. Da na ce ba wanda ban bi, na nufin representative media houses ga baki ɗaya. Duk na dinga jin ra'ayoyi daban-daban daban-daban daban. Suka ce the Ayatollah was trying to fight back tears. Wai Ayatollah din yana ta ƙoƙarin ya maida hawaye, yana faɗa da hawayen shi suna bumbuntowa hawaye. Kun lura? Ake jana'izar a gaban duniya, a gaban duniya. Abin mamaki shi Ayatollah Khamenei din sai na ji shi yana cewa dangane da Sulaimani, Allahumma alhiqhu bi Muhammadin wa alihi. Na ce wannan wani Muhammadu ne? Wani Muhammad ne wannan? Wani Muhammadin Shi'awa ne? Wani Muhammadin ‘yan Shi'a ne? Ko? Suwaye kuma al ɗin? Ya ce Allah riskar da shi da Muhammadu da alayen shi. Wani Muhammadu? Waɗanne alaye malam? Na ‘yan Shi'a ko? Musulmi ne? Annabinsu Muhammadu ne? Ko godiya suna da wani Muhammadu? Ko kuskure ya yi maimakon irin yadda Jibril ya yi? Maimakon ya ce Ali sai ya ce Muhammadu ya yi, aka san abin kuskuren da Jibril ya yi. A irin na Jibril ke ko? Duniya ta shaida. Irin wannan ya faru a lokacin da ita dai American ta so haddasa rigima a wani zaɓe da aka yi na Iraniya lokacin Ahmadinejad, lokacin da Ayatollah Khamenei ya zo ya yi magana ƙarshe, ya zuba ma dukkan rigimar abin nan ruwan sanyi a wata juma'a. Sai ya zama albarkacin wannan abin duk duniya ta tashi da sallar juma'a yan Shi'a. Kaka ce na ko ba ta'ifanci na ko ba dan Shi'a, ina na so ne in ce a ku duba ku gani. Kowa ya buɗe idanunsu, shine your eyes, kamar yadda yan zamanin nan suke faɗi, ko me shine your eyes oh. Kaga? Open your eyes. Ku buɗe idanunku ya jama'a, musulmi ne. Kun gani? A nan wurin akwai darussa, waƙfa kaɗan, darussa akhlaqiyya kafin in zo wurin ranar kai hari. Darasi koda guda biyu kawai na akhlaq in baku, in bamu.
Na farko, wannan Qasim Suleimani ɗin da kuka ga ya zama wannan mutumin, ba fa a ran da aka kashe shi ne ya zama haka ba, ya jama'a. Ya wuce shekara 40 yana tarbiyyan kanshi. Darasin shi ne kada ka ga wani mutum a wani mataki a wata rana, kai tsammanin a ran nan ne yake a wannan matakin, kuma kai ma dole kana ganin da sauƙi ka zama haka. La, ba zai yiwu ba. Wannan abin yana da tarihi a bayan shi da kuma tare da shi. Ban sani ba ko Senator Sirika zai ji daɗin wannan abin da zan bari in ya so in ya ji, amma ya darasi ne zan fade shi, muna magana da shi. Yake cewa irin wannan abin na yi mamaki, yake cewa mutane da yawa, muna magana ne akan jirgin sama na Najeriya da ake so a yi da kuma dakatar da shi da aka yi a teniya na farko ɗin nan, da tasirin wannan akan shi da sauransu da sauransu, yanda ya ji. To shine muna cikin magana irin wannan, sai yake cewa su mutane suna tsammani idan suka ganka a wani wuri, ba san akwai history to wannan abun ba, suna tsammanin a lokacin ne abin ya faru. Sai nake mashi dariya, na ce mashi, "Okay, na san abin da kake, kai ba ka san haka ne ko ba lura ba?" Inga ana saran mutum, ana yin kaza kaza da sauransu da sauransu, a yi ta surutu a kan shi saboda yanzu sunan shi Hadi, saboda sunan shi Senator Hadi Sirika shine kaza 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 da sauransu. To su waɗanda suke wannan ba su san me ba, ba rana ɗaya ba ne. Wannan Qasim Soleimani din ba faran nan ne ba ya zama yanda yake. Shekaru fiye da 40 ne na tarbiyya. Tun yana ɗan saurayi, shekara 20 ko ƙasa da haka kaɗan ko sama da haka kaɗan, ya dinga makan shi tarbiyya, kuma cikakken zahidi ne, kowa ya shaida haka. Kun lura da ni sosai? Amma lokacin da zai fita daga cikin wannan duniyar, sai ya zama cewa a ra'ayina, ya ka fahimta ta, sai Allah subhanahu wa ta'ala ya bayyana ma duniya shi, ya nuna ma duniya shi, har ya zama duniya shahidat, ta shaida anna shakhsan bismi Qasim Sulaimani qad jasa khilala diyariha. Har sai da duniya gaba ɗaya ta shaida aka cewa wani mutum mai suna Qasim Sulaimani ya shiga gidajenta. Kuna tsammanin akwai wani gidan da Qasim Sulaimani bai shiga ba cikin duniyan nan? Akwai? Kila nadir, ban sani ba. Sai da ya jasa khilala diyarid duniya, khilala diyarid duniya. Sai da ya kukkutsa, ya kukkutsa, ya shishiga dukkan gidajen duniya. Wannan mutum ne wanda yake in ya shigo cikin ƙasa ba a shimfiɗa mashi jaddar duma. Ba a ma san ya shigo ba, ba a yi mashi mu'amalar shugabannin ƙasashe. Ɗin da ba dan kashe shi da aka yi ɗin nan ba ta wannan kaifiya ɗin, da ya fita daga airport ɗin Baghdad ɗin ba a sani ba. Dukkanmu da ba wanda ya san cewa ya shiga Iraq, ya fita Iraq. Ba a shimfiɗa mashi jaddar duma. Alhalin ya wuce wanda ya kamata a shimfiɗa mashi jaddar duba.
Shi in ya sauka a cikin ƙasa yana zuwa bakin daga ne, yana zuwa daji, yana zama a ƙasa, yana cin abincin da kowa yake ci. Lieutenant General, suna cewa the second most powerful man in Iran, haka suke ce mashi, haka duniya ta faɗi, shi ne mutum mafi ƙarfi na biyu a Iran. Wato suna nufin ba wani bayan Ayatollah Khamenei wanda ya fi shi tasiri. Haka suke, haka duniya ta faɗi, duniya haka ta faɗi. Amma za ka gan shi da mafi sauƙin kayayyaki, ba wanda yake sanin ya shigo, ba wanda yake sanin ya fita, yana ta hidima ma duniya. Saɓanin abin da Professor Loveday ya faɗi, yana ta ma duniya hidima, ba ta sani ba ita duniyar. Sai ran da zai fita ne sannan sai Allah ya sanar ma duniya shi. On the flip side, kada ka zo ka ruɗa nan ka samu shuba. To okay, abin da ya kamata shine kowa ya dinga boyewa a duniya kenan. Duk wanda ya bayyana a duniya yana riya ne. Lala, kaman yanda yake wasu dole su bayyana, ita ce kuma wazifa don su. Haka yake dole ma wasu su ɓoye, ita ce kuma wazifa don su. Hikma ita ce shakhasa wazifa. Na farko kenan, darussa ne akhlaqiyya. Na biyu kuma, kamar yanda yake za a iya yin riya da bayyana, haka ma ana iya yin riya da ɓoyewa. Wani yana yin zuhudin ne dan riya, wani ikon Allah yana ɓoyewan ne saboda riya, wani kuma yana yin zuhudu dan Allah, yana ɓoyewa dan Allah, wani yana bayyana dan riya, wani yana bayyana dan Allah. Kowanne akwai nauyi a kan shi. Kun lura? To sai hari ya afku. Ramuwa, yanzu na kai ramuwa. An ji yanzu to ya Trump zai yi, a nan na ɗan yanke na dawo da wannan. Ya zai yi yanzu Trump? Lokacin da ƙarfe 11, 11n safiya a can Washington ɗin ta yi, sai ya zo ya yi bayani. Gaba ɗaya yanzu ya zagwanye, kuma duk duniya ta gane ya zagwanye, ya samu roƙoshi. Ya ce Iraniyawa sun mai da martani jiya a kaza kaza da sauransu. Akwai alama cewa Iran is standing down. Yana ɗaya daga abin da ya bayyana farko, akwai alama cewa Iran ɗin tana so ta sassauta. Tana, wato ba shi da yake so ya sassauta, Iran tana so ta sassauta saboda hare-haren da aka kai mana ɗin ma ba sojanmu da ya mutu, ba sojan abokanmu da ya mutu, damejin da aka yi ma facilities ɗinmu ma muna iya karɓa, ba sai mun rama ba. Kuma wani abu ne mai gagarumin kyau cewa Iran ɗin tana so ta yanzu ta huce. Wannan yana da kyau ga duniya ga baki ɗaya. Yanzu ina kira ga sauran membobin JCPOA su janye daga JCPOA kamar yadda muka janye. Sannan za mu ƙara kaka ba mai Iran ɗin wasu wani jeri na takunkumi. Sannan ya ce ISIS wata abokiyar gaba ce ta bayyane ga Iraniyawa. Mu ma kuma muna so mu yaƙi da ISIS. Saboda haka wannan dama ce babba gare mu, mu zo mu haɗa kai a manta da abin da aka yi, mu yaƙi ISIS. Kuma ma, meye ma na dole wai mu zauna a cikin Iraki? Ba mu buƙatar ma albarkatunsu yanzu daga ma Gabas Tsakiya ga baki dai. Saboda haka mu muna son mu ma janye. Kun gane ne? Ya zama NATO ta kauta ta maye gurbinmu. Wassalam. Ko tambaya ɗaya bai da amma shi ba, ya koma. Zan ɗauki abin daki-daki.
Ba da yawa ba, amma ba da tsawo ba. Na farko, harin. Za ka iya harin ramuwar da Iran ɗin ta yi, za ka iya fassara ta ta fuskoki guda biyu waɗanda zan ba ku fuskokin yanzu. Kafin nan, shi shugaban juyin juya hali ɗin abin da ya ce shine wannan harin da muka kai mari mangari ne kawai muka yi masu, mari ne kawai muka yi masu, ba shi ne ƙarshe ba. Manufanmu ta ƙarshe ita ce fita Amerikawa daga ƙasashenmu. A nan wurin ma barin dan tsaya in ce, irin su Femi Fani Kayode da ire-iren su wanda suke jahilai ne amma ban san cewa su jahilai ba ne. Kila bai faɗo musu a kwakwale ba akan cewa Amerikan nan fa daga wurin kilomita 10,000 take zuwa tana sa masu bama-bamai, tana kai masu hari. Daga wurin mil 6,000, 7,000, kilomita 10,000. Ai abin izgili ne, abin izgili da raini. A dinga cewa wai me yasa Iran take zuwa kusa-kusa da sansanonin Amerikawa? Ha? Wane ne ya zo kusa da wani? Ba ku gane ni ba ko? Wa ya zo kusa da wani? Wannan ƙasanmu ce fa, ƙasashenmu ne wayannan, haka suke cewa su. Wayannan ƙasashenmu ne, duk kun zo kun mana zobe da sojojinku. Sannan kun ce wai mun matse ku. Waye matsa wani? Kun gane ni? Sai ya ce wannan manufanmu ta ƙarshe ita ce ku fita. To akan wannan fita ɗin, kun san Amerikawan sun rude, majalisar Iraki ta ce su fita. To kafin daga farko-farko, kafin Iraniyawan su kai hari, kun san Trump ɗin ya yi wata wauta, ya ce in kuka matsa mana sai mun fita ya ku Irakawa, to sai kun biya mu duk abin da muka yi maku. Wai kowa zai biya wani, oho. Kun ga haka yake magana shi. Ya ce wannan ofishin jekadancin da muka gina, kwabo da kwabo sai kun biya mana, sai kun biya mu shi. Sannan mun kashe biliyoyin daloli muna yin aiki a Iraki da sai kun biya tukuna. Duk duniya ta taso mashi akan wannan. Sannan kun san ya faɗi ma Iraniyawan ma wannan cewa in kuka kuskura kuka rama, muna da wurare guda 52 har da wuraren ku na tarihi na al'ada wanda za mu kai ma hari, wanda kowane ɗaya daga cikinsu din yana matsayin ma'aikaci guda ɗaya wanda kuka riƙe a shekara 40 da suka wuce a embassy dinmu. An lura, mutane ma suka yi ta mashi dariya a duniya. Ya ce ba zai yi wannan ba. Sai ya faɗa abu sai ya gane shirme yake da wauta. To shi da ya ce wasu Irakawa sun biya. To sai wannan karan Iran din ta kai hari ko? Na ce kuna iya fassara abin, akwai fassarori guda biyu da aka fa harin, da aka yi ma harin. Fassara ɗaya tana cewa, aha, ashe ma Iraniyawan matsorata ne. Dubi irin harin da suka kai. Ba ko mutum ɗaya ma da suka kashe ashe. Shi kenan yanzu cewa yanzu Trump ya samu abin da yake so, ya ɗauki kasada kuma ya yi nasara, ya kashe Soleimani, shi kenan. Sannan ma duk abin ma gabaki ɗaya wasan kwaikwayo ne, da Amerikawan da Iraniyawan duk abokai ne, suna so su roɗe mu ne kawai mutanen duniya. Wannan fasara da yake nan. Ɗaya fasara kuma ita ce, Iran ɗin yanzu lokacin da take so ta kai harin, ba ta ma umarci yaranta su yi ba, ita da kanta ta yi saboda ta isar da saƙo. Kun ji ni? Na farko kenan. Sannan na biyu, ta kaga irin lissafi, Kaga irin hazaƙa da ƙwaƙwalwar makaman Iraniyawa, inda ake so su dira a nan suka dira. Suna iya gane mutum, suna iya gane ba mutum ba. Precision weapons ne ashe suka aika. Saboda su kansu Amerikawan sun faɗi wannan cewa kamar da gangan ne Iraniyawan suka kauce ma 'yan adam. Wanda wannan a cikin wannan fasara da shi gaba da wannan fasara yake nuni zuwa ga bambanci tsakanin al'adar Iraniyawa da al'adar Amerikawa. Cewa Iraniyawa rai na da muhimmanci a wurinsu, amma Amerikawa rai bai da muhimmanci a wurinsu. Saboda da suna so su hari mutum da sun hara, saboda yanda harin ya faru. Sannan ƙarshen al'amari hari ne na kai sako, na isar da sako cewa kun ga mun iya, gashi mun yi, wallahi ku yi hatara, ba za ku iya hana mu abin da muke so mu yi ba. To ya rage naka ka auna tsakanin wayannan fasarorin guda biyu. Ni na baka su ne. Kun lura da ni? To yanzu a yanayin da ake ciki kenan ya jama'a, duniya ta dawo zuwa ga hankalinta. Duk duniya ta taso akan cewa ko Saudiya da take da takwabi Iran akan kai harin, a lokacin ayi ta ruga, ministan tsaronta ya ruga zuwa America, yana so ya lallashi, yana so ya gargada Amerikawan kada su kuskura su bari abin ya tabarbare. Sun firgita sosai Saudiyawa. Sannan Netanyahu, wanda Trump ya dogara kan shi, ya fito fili ya gaya ma duniya akan cewa shi ba hannun shi a cikin wannan harin na Amerika. Yanzu Trump zai ƙara darastuwa, zai ƙara ilmantuwa. Ya ce ba ruwana. Dan fa Netanyahu yake yin da abin da yake yi. Amma yanzu Netanyahu ya ce ba ruwana, ba a gaya man, ban sani ba da aka yi. Ya kuma zar da gaji, ya fara sallallami. Sannan Ingila ta ce, ah, mu da abin da muka ɗauka shine matakinmu muna ɗaukan matakai ne domin mu ba abokan gabanmu mamaki, ba mu ba juna mamaki ba. Ba mu san lokacin da zai ba a gaya mana ba. Mamakin ma har da mu. Kun gane abin da nake nufi? Ba kai kwata kwata bai gaya mana ba kafin ya je. Kowa yana ƙoƙarin ya zara kashi. Sannan Democrats masu yawa da Amerika masu yawa da masu ilimi masu yawa a cikin Amerika din har yanzu ɗin nan suna magana kuma ba za su daina ba. Takwaba da zargi. An lura ko? Sannan majalisar wakilai ta Amerika ɗin jiya jiya ta zauna ta takaita ikon Trump da 'yancin shi akan kai mai Iran ɗin hari. Sannan duk duniya tana tasowa akan wannan abin yanzu. To a yanayin da muke ciki kenan, manufarsu suka ce, ko? Manufarsu su kori Amerikawa da abokansu daga, ba daga Iran kawai ba, daga wannan mantaka din ga baki ɗayanta. Kuma duniya ta fara gane haka don akan cewa da ku ne kuka taho daga nesa, kamar yadda nake faɗi, kilomita 10,000. An gane yayi. Yana da muhimmancin gasken gaske mutane su fahimci wannan. Cewa waɗannan ababen da suke faruwa, waɗanda Amerikawa suke haddasawa a duniyar musulmi, ba wai don suna son 'yan shi'a ne ba su son 'yan sunna, ko kuma suna son 'yan sunna ba su son 'yan shi'a ba, abadan ba haka, dukkansu ba su son su. Kai ba su ma son duniya gaba ɗaya, musamman a lokacin Trump ɗin nan. Kuma shi Trump ɗin nan lalle yana da muhimmancin gasken gaske duniya ta tashi ta fuskance shi.
Shi da kanshi ma ya taimaka ma ita duniyar, saboda shi yake yaƙi da kowa. An gane abin da nake nufi? Kada mu yadda mu dinga mai da waɗannan rigingimun su dinga zama rigingimun ta'ifa ko mazhaba. Kuma duk wanda yake so ya yaudare ku akan haka din, kar ku yaudaru. Kada ka kuskura wata rana ya zama cewa an hari wani ɗan sunna sai ka ce ba ruwanka. Kowane ne wannan ɗan sunnan, in aka hare shi akan zalunci, ba na ce unsur a haka akhaka zaliman aw mazluman ba, da mummunar fasara da ake ba wannan ba shi nake nufi ba. Akwai wasu waɗanda suke haka muta'assibai ne, su suna taimakon ɗan uwansu ko a wani yanayi, kuma taimakon na nufin tarayya da shi, ba wai kwaɓar shi da kuma shiryatar da shi in yayi ba daidai ba. An gane ni? Aha. Kada ka kuskura ka zama irin wannan muta'assibi, ya zama in aka zalunci ɗan sunna sai ka ji ba ruwanka. Kada ka kuskura ka zama muta'assibi, in aka zalunci ɗan shi'a sai ka ji ba ruwanka. Kai, kada ka kuskura ma ka yarda da zalunci mutlaqan, wato kowa aka zalunta, ko me aka zalunta, kada ka yarda da shi. Mu daina bari ana raba kawukanmu, mu daina bari ana gwara mu. Wannan shine saƙon, an lura ai. Shi Lieutenant General Hajj Qasim Soleimani ya riga ya fita daga duniya, kuma ya yi abin da ya kamace shi, ya hau kan shi. Ka kalli su Iraniyawa din, darasin yaƙi, darasin ramuwar da suka yanzu takaitatta, sai ka fahimta akan cewa idan kana so ka zama shugaba, to ka sani akwai ranar gwada wannan shugabancin naka. Ba wajen daɗi ba ne kawai shugabanci, kamar yadda ya zo a hadasosinmu, duk mutumin da yake so ya kafa kanshi shugaba akan mutane, to ya fara da tarbiyyan da ladabtar da kanshi. Lokacin da nake ce muku duk duniya ga baki ɗayanta yanzu ta tsaya tana sauraron wani martani Iraniyawa za su kai, to a nan wurin darasin yake. Na farko jama'a ku lura sosai ku gani, wannan jana'izar da Irakawa da Iraniyawa suka yi ma Qasim Soleimani da Abu Mahdi al-Muhandis, ita a kan kanta ta wajabta ma shugabannin Iran ɗin cewa sai sun yi wani abu. Bayan duk wannan kwararowa atifa ɗin daga wayannan 'yan ƙasa ɗin, ba zai yiwu ba ya zama cewa shugabannin shikenan sai su ce to an gama, ko ya koma gida. To a nan ne jarabawar shugabanci. Sannan na biyu, banda mutane haka dole ita Iran ɗin ta ɗauki mataki na ramuwa, saboda in ba haka ba to wasu janaraloli ɗin kuma za a dinga zuwa ana madauki daidai. To a nan wurin ne nake ce muku jarabawa shugabanci take, ban son ɗauki muku lokaci mai yawa. Kun gane, kuna ji na zan muku bayani abin da nake nufi. A nan ne jarabawa shugabanci, a nan ne kuma ake gane mutum ya cancanta ko bai cancanta ba ya zama shugaba. Matakin da Iraniyawa ɗin suka ɗauka, matakin da Ayatollah Khamenei ya ɗauka na mai da martani, yana da manufofi daban-daban. Na farko sun kai hari din, sun nuna ma duniya suna iya kaiwa.
Na biyu, ba abin da Amerikawan za su iya yi. Na uku, idan suka yin, za a sake maida musu martani. Kuma yaƙin ba zai ma kowa daɗi ba. Kun ga ko in aka fara, Iran da bayan da ta kai harin, ta yi gargaɗi akan cewa dukkan ƙasa a wannan wurin wadda ta yadda aka yi amfani da ƙasarta a matsayin sansanin kai mata hari, to ita ma ba za ta tsira ba. Da suna faɗi a ɓoye, amma yanzu sun fito fili sun faɗi. Jama'a, Bahrain zai zama ba ta fa. 100,000 na wani, Bahrain zai zama ba ta. Ba Bahrain, jama'a. Bahrain ita ce take riƙe da take da sansanin Amerika da kuma na Birtaniya, su biyu tare, sabo na Birtaniya din. Kamar yadda kwamandojin Iraniyawan suka faɗi, inda sun ga dama a wannan daren da suka kai har martani da sun kashe ba Amerika 5,000. Na ce muku ban so ɗauki lokaci, amma dole sai na ɗauka. Kun gane ni? Kuna ji na? Isra'ila zai zama cewa Iran ta gama da ita. Kana so ka ce me kake nufi? Zan gaya maka me nake nufi yanzu. Saudi Arabia fa zai zama ita ba za ta tsira ba. Sannan kayan yaƙi, wa idan kayan yaƙin Amerika ɗin, jiragen ruwansu, aircraft carriers ɗin nan, da bama-bamansu da komi da komi nasu. Na farko dai Iraniyawa sun iya hacking, sun iya kutse a cikin na'urorin kwamfuta, duk za su wargaza kwakwalen wayannan jiragen. Kuma yanzu haka tabbas na tabbata akwai cyber warfare wanda ake yi, kuma Iraniyawan su ƙwararru ne a wannan. Jama'a, da Amerikawan da Iraniyawan ba wanda yake son wannan yaƙin ya faru. To a nan ne masuliya ɗin take. Sun ɗauki matakin, amma measured, saboda suna so su ga meye mataki na gaba. Kuma ba yana nufin ya ƙare ba ne, manufarsu ta ƙarshe ita ce bai wannan fitar da su ɗin daga ina, daga wannan mantaka ɗin ga baki ɗayanta. Na ce muku zan ɗauko muku lokaci. Waɗanda suke cewa Iraniyawa ba su kai Amerikawa kayan yaƙi ba, gaskiya ne, gaskiya ne. Amma suna da dabaru. Su ma sun san haka da su Iraniyawan sun san hakan, saboda haka sai suka ɗauko ma kansu dabaru. Kun gani ko wa'annan ƙwararru ɗin, Turawan da wa'anda ba Turawa na duniya, suna ta abin nan, ya sunan shi, darasce-darasce tun da wannan abin ya fara zuwa yau, kuma za su ci gaba. Ga wani takrir wanda na karanta, nake so in sharing da ku, kuma ko ba ku je ku ci gaba da bincike akan wadan. Iran's military power is boosted by unconventional tactics and proxies in strategic locations. Ƙarfin sojin Iran yana samun bunƙasa da tagomashi ta hanyar dabaru waɗanda suke ba na al'ada na yau da kullum ba, da kuma 'yan kanzagi yaranta a wurare daban-daban. Wannan shi ne ƙarfin Iraniyawa. Bari ɗan wasafa muku kaɗan, kamar yadda shi ya tausifi din. Iran's military arsenal may be no match for the US. Eh, rundunar makaman Iran zai yiwu ta zama cewa kwata-kwata ba za ka iya kwatanta ta da rundunar makamai na Amerika ba in terms of technology, ta ɓangaren teknolojiya da ƙarfin makaman da sauransu. But Tehran makes up for it. Amma Iran ta riga ta fanshe wannan with tactics and numbers in strategic places, ta hanyar dabaru da kuma adadi na rundunoni a wurare daban-daban. Sojojinta ma a cikin Iran, ina ce soja ba ina nufin soja, ina nufin rundunoninta a cikin Iran kawai 500,000 ne akalla.
Mutum 500,000 akalla da yasa, don kuma dukkan mutanen Iran ɗin kowane a notice mafi sauƙi, mafi gajarta, ana iya jannada shi ya zama soja. Banda kuma sauran abubuwan da ta je ta haifar, ta samar a ƙasashe daban-daban. Here is a breakdown of how some of key elements work. Yanzu a nan wurin ga bayani na yadda wasu daga cikin dabarun nata suke aiki. Missile forces. Abin nan, ƙarfin missile. As Iranian strikes against bases housing US troops in Iraq on Wednesday show, kamar yadda wannan harin ya nuna wanda Iraniyawa suka kai ranar Laraban da ta wuce na shekaran jiya nan a sansanonin America a Iraq, Tehran has developed some dependable ballistic missiles. Lalle wa'annan hare-haren a wurin masana ƙwararru, ba mutanen yau da kullum 'yan propaganda, 'yan atifa ba. Iran ta nuni ya zuwa ga cewa lalle yanzu ta bunƙasa missiles ɗinta kuma tana iya dogaro da su. Ku tuna min batun propaganda ko da damanta ga abin na ƙara yaɗuwa ko ba gani ba. Wannan harin da ta kai, in ji ƙwararru, ya nuna cewa lalle lalle missiles suna iya dogaro da su. The strikes demonstrate Iran's ballistic missiles have accurate and precise guidance systems. Wayannan hare-haren da farmaki da Iran ta kai ranar Laraba din sun yi nuni ya zuwa ga cewa lalle lalle wayannan missiles ɗin na Iraniyawa suna da dikka kamar yadda na ga muku da su. Sannan kuma suna da systems, kwamfutoci wa'yanda suke iya shiryatar da su da dikka ɗin da lissafi. Su bambanta mutum da ba mutum ba, sai inda ya kamata su sauka da inda bai kamata su sauka ba. Wannan wa ya faɗi? Said Carl Schuster. Haka Carl Schuster ya faɗi, the former director of operations at the U.S. Pacific Command's Joint Intelligence Center. Wanda yake shi wannan Carl Schuster ɗin shi wani shi tsohon director ne na operations na yaƙoƙi ɗin, na aikace-aikace a fleet ɗin America ɗin na Pacific Ocean na masu leƙen asiri. Noting that the more than one dozen missiles fired at U.S. targets did not cause a single casualty. Yana cewa ku lura ku gani mana, dukkan adadin wayannan goban rokokin, wayannan missiles ɗin da Iran ta aika din, ko ƙwarza ne ba ta haifar ba, ba su haifar ba a jikin ɗan adam. Nan wurin kana iya cewa akwai yaƙin propaganda. Na ce ku tuna ma cewa wasu suna cewa ai Iraniyawan sun kashe mutum 80. Iraniyawan kuma suna cewa, Amerika suna cewa ba a kashe mana ko ɗaya ba. Sai na ce muku akwai fasarori guda biyu, na gaya muku fasarorin. Daga ƙarshe su Iraniyawan sun nuna kamar haka ɗin ne cewa harin da suka kai da ba suna nufin mutane ba ne. To suna cewa dama the biggest casualty na war shine the truth itself. Wanda yake fin kowa shan wahala a cikin yaƙi shine gaskiya. Ba ka iya gane gaskiya a lamarin yaƙi. Kamar yadda suke cewa diplomacy is plagiarism. Diplomasiya ita kuma ita ce ƙarya tsagwaranta. Ko ba gani ba, to shi yasa ba ka iya, amma haka ɗin ne cewa ko ƙwarza ne mun fiye da wannan, ko mutum ɗaya ba su kashe ba. Something he and other analysts said was by design, not happenstance. Wanda shi wannan Schuster ɗin da shi da sauran ƙwararru da masu fashin baƙi suka ce tsararren abu ne, ba wai ya faru ne akan hadari ba. Haka Iraniyawan suka so, an lura, kuma haka ya faru. It also sent a message of deterrence. Wannan kuma harin da suka kai ɗin wanda yake ba su kashe kowa ɗin ba, a lokaci guda, in ji su waɗannan masu sharhin, Saƙo ne na kashedi. Ba lura ba? Cewa kun ga yanzu, kun ga yadda muka yanzu, to ku kuskura ku yi ku gani. Saƙo ne na kashedi. Na farko, sun iya yi ba ɗaya da aka intercepting, America ba ta iya kaɗo ko ɗaya ba. Sannan na biyu fa, ba su kashe kowa ba. Kenan kusan za mu iya idan muna so. With very little warning, because dozens of installations with US troops in the Middle East are well within range of Iran's missile arsenal. Saboda gwamman waɗannan na'urorin Amerikawa din a wannan Gabas Tsakiya din, waɗannan missiles suna iya cin masu. Sai ya ci gaba yana cewa if they wanted to, in Iraniyawa, duk da Iraniyawa suke so, and almost with very little warning, ko ba tare da ma kowane irin gargaɗi ba, ko da ƙwarzanin gargaɗi ba, the Iranians can strike any one of these locations. Iraniyawan suna iya harar kowane ɗaya daga cikin wayannan bigirorin da mahallan da na'urorin. Wannan kuma shi James Marks ne ya faɗi, a retired US general, general, wani general ɗin soja wanda ya ritaya, and CNN analyst wanda kuma yake ma kafar yada labarai ta CNN tahlil na al'amuran yaƙi. About 60,000 US troops are at risk, he said. Ya ce yana nufin kenan sojoji da rundunonin Amerika guda kusan 60,000 suna cikin haɗarin harin Iraniyawa ta hanyar missile. Sannan yake ta Iran relies on mobile launchers. Iran ta dogara ne akan farfajiyoyi na aika da wa'annan missiles ɗin wa'anda suke ana iya ɗaukan su daga wannan wurin a kai su wannan wurin. Dabara ta farko kenan. Ba kafe suke a wuri ɗaya ba. Kamar yadda kaga irin yadda Hezbollah suka dinga yi a lokacin yaƙin su da Isra'ila. Ba ka iya sanin ma ina suke. Za su iya ɗana su a nan wurin su harba, sannan su canza musu wuri. And tunnels, sannan kuma suna da ramuka. Da zana muku maganan bunkers. Sannan suna da ramuka. To increase missile survivability, saboda wadan ya ƙara ba su jimiri da kuma rashin mutuwar su missiles ɗin. Wato kenan ba za a iya ruguza su ba. Na farko, ana iya kai su daban-daban, na biyu kuma akwai ramuka. Na biyu, and its launching pads are scattered throughout the country. Sannan kuma waɗannan farfajiyoyin harba makaman, mataki na biyu kuma su a wawwatse suke a cikin duka ƙasar gabaki ɗaya, ba wai gari ɗaya ne rundunoninsu da launching pads ɗinsu da sauransu ba a gari ɗaya suke ba. Shi yasa ma wannan, ya sunan shi, makamashi ma makamashin nukiliya da wanda suke yi ba su yi concentration ɗin shi ma ƙasa a wuri ɗaya ba. Saboda ko da an kai masa hari a wannan, akwai sauran. Su dabararsu, daga cikin dabarunsu akwai wannan. Kun lura? These factors complicate enemy preemption or prevention. Wayannan awamil ɗin suna ƙara rikirkita hasashe wanda abokin gaba zai iya yi, kuma suna rikirkita mataki na kare kai na rigakafi wanda shi abokin gaban zai iya yi. Kun gane? Wannan dangane da missiles ɗin kenan. Na biyu ya ce naval power. Banda missile forces, ya ce naval power, ƙarfin Iraniyawa na rundunonin ruwa. Zan ci gaba daga nan insha Allah.